Sakamakon wasu bayanai marasa tushe balle makama da ke yawo a saman wasu shafukan kafafen sada zumunta na yanar gizo da suka bayar da rahoton cewa neman rance a kowane wata don biyan albashi da kuma biyan wasu lamuni waɗanda hakan zai sa bashi ya iya gurfanar da ƙasar jamhuriyar Nijar. A yau Litinin 8 ga watan Mayun shekara ta 2023, babban ofishin Baitulmali da ƙididdigar kuɗin ƙasa ya fitar da wata sanarwar da a cikinta yana mai jawo hankalin al'ummar ƙasa kan cewa waɗanda ke da alhakin waɗannan wallafe-wallafe ba su da wata manufa face ɓata suna da kuma martabar ƙasarmu. Baitulmalin jama'a na jamhuriyar Nijar, kama da na sauran ƙasashe mambobin UEMOA, ko alama ba ya shan hitsarin wari, saboda yana taka rawar gaban hantsi a kasuwar hada-hadar kuɗi ta yankin UEMOA ta hanyar gudanar da ayyukan tafiyar da kuɗaɗen baitulmali kamar yadda ka'idar ƙasa da ƙasa ta tsaida. Kimanin shekaru 10 da kawar wata ƙungiya ta yankin UEMOA wacce ke ƙayyade wasu ƙa'idoji na ɗaukar bashi, jamhuriyar Nijar a koyaushe tana mai taka tsantsan wajen aiwatar da manufofin biyan basussuka, kamar yadda sanarwar ƙididdiga ta ƙarshe da aka wallafa a watan Afrilu ta tabbatar. A ƙarƙashin ita wannan ma'aikatar mai kula da tallafawa ƙasashe wajen tattara albarkatun ƙasa a kasuwar kuɗi ta yankin UEMOA. Tabbas, wallafa jerin sunayen asusun jama'a na ƙasashen yankin da aka yi tun daga ranar 30 ga watan Afrilu shekara ta 2023 ya nuna cewa jamhuriyar Nijar ce ke da mafi ƙarancin bashi a kasuwar ta UEMOA biye da baya ga ƙasar Gini Bissau. Misali, bashin da ake bin ƙasar Nijar a kasuwar ya kai miliyar 1,111.9 na sefa a zancen nan da ake. Idan aka kwatanta da ƙasar Benin da ake biya miliyar 1,000 da miliyar 270.4 na sefa. Burkina Faso miliyar 1,000 da miliyar 479.9 na sefa. Ita kuma ƙasar Mali miliyar 1,000 da miliyar 610.8 na sefa. Miliyar 1,649.6 na sefa ake bin ƙasar Togo, da kuma miliyar 200 da 395 ga ƙasar Senegal, sai kuma miliyar 2,989 ga ƙasar Ivory Coast. Cote d'Ivoire kenan. Har ila yau, baya ga haka, jamhuriyar Nijar ce ke da kankantar bashi da ya shafi kuɗin shiga PIB a cikin yankin na UEMOA. Tabbas, bisa ga sabbin alkaliman da aka wallafa a cikin hasashen tattalin arzikin duniya na Afrilun shekara ta 2023 na asusun ba da lamuni na duniya FMI, basukan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje ya kai miliyar 4,839 na sefa a ƙarshen shekarar 2022, kimanin kashi 51.1 na kuɗin shiga PIB, yayin da ƙasar Benin ke da miliyar 5,677.7 na sefa, kimanin kashi 52.4 na kuɗin shiga PIB, miliyar 6,309.6 na sefa, kimanin kashi 53.6 cikin ɗari na kuɗin shiga PIB na ƙasar Mali, miliyar 6,614.4 na sefa, kimanin kashi 54.3 cikin ɗari na kuɗin shiga PIB ga Burkina Faso, miliyar 24,789.3 na sefa, kimanin kashi 56.8 na kuɗin shiga PIB ga ƙasar Afirkwas, miliyar 3,461.2 na sefa, kimanin kashi 68 cikin ɗari na kuɗin shiga PIB na ƙasar Togo, miliyar 12,000 da miliyar 814.4 na sefa, kimanin kashi 75 cikin ɗari na kuɗin shiga PIB ga ƙasar Senegal, da kuma miliyar 843.8 na sefa, kimanin kashi 79.5 cikin ɗari na PIB kuɗin shiga ga ƙasar Gini Bissau, wacce ita ce ke da ƙarancin bashi. Abin lura a nan wurin shine kashi 75 cikin ɗari ne aka kayyade, shine matakin da ƙasa za ta kaiwa a ce ana biyar ta bashi ko kuma ta yi oba bashi, bashin ta ya yi mata yawa, ya mata katutu. Alhali mu a nan jamhuriyar Nijar har yanzu kashi 51.1 cikin ɗari ne kacal jamhuriyar Nijar take. Kenan har yanzu akwai Ke da nasaba da cutar COVID-19 da kuma harkon yaƙin Rasha da Ukraine, ƙasarmu ta ci gaba da yin ƙididdigar kiyaye haɗarin faɗawa cikin halin wuce gona da iri ta fuskar cin bashi, a cewar nazarin binciken ƙarshe da FMI da Ƙungiyar Bankin Duniya suke gudanarwa akai-akai. Wannan aikin ya samo asali ne daga bin manufofin tsare-tsaren bayar da rance irin na kada han wada han da gwamnatin ƙasar mu ta yi bisa ga bayar da fifikon yin amfani da lamuni masu rangwame. Har ila yau, Jamhuriyar Nijar tana nuna gaskiya a cikin yadda take tafiyar da basussuka tare da wallafa cikakken bayani a gidan yanar gizon ma'aikatar ministan kuɗin ƙasarta kan dabarun biyan basussuka a kan matsakaicin lokaci MTDS.